Ko kuma su ciyar da masu ƙaramin ƙarfi kamar yadda addini ya yi tanadi.
Ko da yake ni ba malamin addinin Musulunci ce ba, amma dai ya ce duk wanda ba zai iya ba zai iya ramawa daga baya, kuma wanda yake da ciwo da ba warkewa zai yi ba zai iya ciyarwa. Shawarar dai da muke bayarwa shine za su iya tsayar da azumin nan in suka ga yanayin weather yana da ɗan kyau da za su iya yi a lokacin za su iya ramawa. In kuma ba za su iya ramawa ba sai su ciyar, saboda gaskiya dehydration ɗin nan shine abubuwan da yake kawo musu crisis sosai.
Ta wani ɓangaren kuma, gwamnatin jihar Kano ta bayyana yau Asabar a matsayin ranar aikin tsaftar muhalli ta ƙarshen wata, wadda za a fara gudanarwa daga ƙarfe 7 zuwa 10 na safiyar yau. Aikin tsaftar muhallin na zuwa ne yayin da ma'aikata ta ba da lambar karramawa ta musamman ga ɗan da sahu da aka samu da bin doka da kuma gwarzon ma'aikacin shara na watan Fabrairu. Wata sanarwa daraktan da kan jama'a na ma'aikatar muhalli ta jihar Kano, Ismail Garba Gwamma fitar, ya bayyana cewa a lokacin kwamishinan muhalli Dr. Kabir Ibrahim Getso ke ba da lambobin karramawar, ya bayyana cewa al'ummar jihar Kano ne ke gudanar da aikin tsaftar muhallin na ƙarshen wata da aka saba gudanarwa. Ya kuma ƙara da cewar an tanadi kotunan tafi da gidanka da ma'aikata domin tabbatar da an yaki da dokar tsaftar muhallin sau da ƙafa, inda ya kira ga al'umma da tsaftace muhallansu domin daƙile barazanar sabbin cutuka a jihar Kano. To da ma dai ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa reshen jihar Bauchi ta yi kira wa gwamnatin tarayya da ta taimaka da samar da sassan takardun kuɗi a wannan lokaci na azumin Ramadan. Shugaban kwamitin shirya tafsiri na masallacin kasuwan shanu, Alhaji Hassan Gwani, shine wannan roƙo yayin buɗe tafsirin bana da aka yi. Ya ƙara da cewa yayin da aka shiga watan Ramadan, har yanzu babu isassun kuɗaɗe da za a yi amfani da su sayayyar kayayyaki, wanda hakan ya sa jama'a ke shan wahala wajen sayan abin da suke buƙata. Alhaji Alhassan ya ce idan har gwamnati tana buƙatar samun nasarar shirin, ya zama wajibi gwanta masa. Jarumin mai shekara 68 a duniya ya samu rakiyar jami'an ofishin jakadancin Amurka a lokacin da aka ɗauke shi daga gidan yari zuwa gidan jakadan Qatar a Kigali, babban birnin ƙasar Rwanda, da yammacin jiya Juma'a. A cewar Majid Lansari, kakakin ma'aikatar harkokin wajen Qatar, ana sa ran za a miƙa Fowle zuwa Doha, babban birnin ƙasar Qatar, sannan kuma zuwa ƙasar Amurka, saboda yana da 'yancin zama dindindin a ƙasar ta Amurka.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren na kasuwanci, cibiyar kasuwanci da masana'antu ta jihar Legas ta yi kira ga babban bankin ƙasa da ya lalubo hanyoyi da za a bi domin magance hawa farashin kayayyaki a Najeriya, saboda ƙarin kuɗin ruwa baya samar da sakamakon da ake buƙata. Majalisar cibiyar ta bayyana haka ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugabar cibiyar Cinyere Almona, wadda aka fitar ranar Juma'a. A cewar sanarwar, tun daga watan Afrilun 2025 hawar farashin kayayyaki ya karu daga kaso 16.82 zuwa kaso 21.91 a cikin watan Fabrairun bana. Cibiyar kasuwancin ta jihar Lagos ta ce tana sa ran babban bankin ƙasa CBN zai dakatar da ƙarin kuɗin ruwa da ya wanda babu abin da yake haddasawa sai tashin farashin kayayyaki.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren na wasanni, dan wasan gaban ƙasar Sweden Zlatan Ibrahimovic mai shekara 41 zama dan wasa mafi tsofa da ya taka leda wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin nahiyar Turai. Ibrahimovic ya kafa tarihi ne lokacin da ya shiga filin wasa a matsayin sauyin ɗan wasa da aka yi a minti na 73 a gasar ta Euro ta 2024 a wasan rukuni da ƙasar ta buga da Belgium a Solna ranar Juma'a. Yanzu haka dan wasa yana da shekara 41 da watanni 5 da kwanaki 21 a duniya, inda ya zarce tsohon mai tsaron raga na ƙasar Italiya Dino Zoff, wanda ya buga wasa da Sweden a ranar 29 ga watan Mayun 1983, yana da shekara 41 da watanni 3 da kwana 1.
Saron ranka ta kaf abin da ya samu kenan cikin labaran Barka da Asuba, sai dai kafin na sallama ga tashin muhimman kanunsu. Wadanda da farko an ji cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa bai taɓa faɗar cewa ba zai miƙa mulki ga zababben shugaban ƙasa Bola Tinubu ba. 'Yar takarar gwamna a can Adamawa ƙarƙashin jam'iyyar APC Aisha Binani ta ce hukumar zaɓe ta yi abin da ya kamata ba da ta yi da zaɓen gwamnan jihar a matsayin inconclusive. Cibiyar kasuwanci da masana'antu jihar Lagos ta buƙaci babban bankin ƙasa ya rage kuɗin ruwa da ya ƙara. Da ƙetare an saki jarumin fim ɗin nan na otal Rwanda daga gidan yari bayan da aka yanke masa hukuncin shekara 25 bisa zarginsa da aikata laifin ta'addanci. Maso ɗan tsuntsu shi yake bin sa da jifa. Maso ɗan tsuntsu shi yake bin sa da jifa, karin maganar kenan wannan rana ta Asabar. Daga ita sai Lahadi. Sandra Ƙaurace ta tsara su kamar yadda aka ji. Kamaluddin Muhammad ne ya sarrafa na'ura. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa. Ramadan Karim. Kwamiti Abdullahi ya ce samar da kwamitin ya zama wajibi kamar yadda yake a kundin tsarin mulkin jam'iyyar, wanda ya ce a tabbatar da adalci yayin gudanar da bincike. Ya ce ana zargin Ɗanjuma Goje da magoya bayan sa taimakawa jam'iyyar hamayya a jihar a lokacin zaɓe da aka kammala ranar Asabar ɗin da ta gabata. To shi kuwa Sanata Barau Jibrin a yau ya bayyana cewar shi ne mafi cancanta ya zama shugaban majalisa ta 10, inda ya bayyana haka yayin da yake tattaunawa da manema labarai a Abuja. Barau, wanda yake wakiltar mazaɓar Kano ta Arewa, ya ce duk da cikin waɗanda suka nuna sha'awar son shugabancin majalisar, shi ne wanda ya fi cancanta ya jagoranci majalisar a yanzu. Barau, wanda kuma shi ne shugaban kwamitin majalisar akan kasafin kuɗi, ya ce majalisar wani ɓangaren gwamnati ne da ke aiki akan ka'ida. Idan za a tunawa, an sake zaɓar Barau a karo na uku a zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu, kuma ya zauna a matsayin ɗan majalisar wakilai kafin ya koma majalisar dattawa. To shi kuwa gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya ce duk da cewa zababben gwamnan jihar Siminalayi Fubara shine wanda ya gaje shi, zai gudanar da aikin sa ne a matsayinsa na gwamna. Da yake bayyana Fubara a matsayin mai nasara, Wike ya ce kasancewarsa wani ɓangare na gwamnatinsa wanda kuma aka dakatar da shi domin tsayawa takarar hakan wata babbar nasara ce da aka cimmawa. Gwamnan ya gwada jawabi kan zargin cewa Fubara da ya gaje shi zai nuna isa a gare shi a matsayinsa na sabon gwamna, inda ya ce ba shi da wani ra'ayi ko buƙata da zai aiwatar ko kuma nuna wata isa. Gwamna Wike ya ƙara da cewa duk da cewar ya kammala ayyuka da dama a jihar ta Rivers, akwai wasu da dama da magajin nasa zai aiwatar. Daga Rivers ɗin bara mu dawo nan jihar Kano, inda jama'ar karamar hukumar Kunci, wanda ma'ana yake nufin kunci na rayuwa, suka yaba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari game da amincewar da ya na sauya masa suna zuwa karamar hukumar Gari. A zantawarsu da Arewa Rediyo, mutanen yankin sun bayyana cewar sauya masa sunan da aka yi zai taimaka wajen kawo masu gagarumin ci gaba da suka daɗe suna fatan samu a tsawon lokaci. Idan ba a manta ba, ranar 17 ga watan Maris ɗin baya ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya saka hannu kan wasu ƙudurin doka 19 da ke cikin kundin tsarin mulkin ƙasa da aka wa gyaran fuska, wanda a cikin hadda wanda ke neman a sake canza ƙaramar hukumar suna zuwa ƙaramar hukumar Gari, wanda ya samo asali daga wata babbar madatsar ruwa da ke yankin da ake kira da Gari. Mutanen da suka zanta da Arewa Rediyo sun ce a lokuta da dama suna kunyar su bayyana sunan garin nasu saboda yadda wasu lokutan ake zolayar su da irin wannan suna, kamar yadda suka yi ƙarin haske.
Ina matuƙar farin ciki da canzawa ƙaramar hukuma ta Kunci suna zuwa Gari. Lallai kam gaskiya al'ummar wannan ƙaramar hukuma sun shiga cikin farin ciki da natsuwa.
Kunci an canza mata suna daga Kunci zuwa Gari, alhamdulillah muna godiya da gare su.
Suna na ƙaramar hukuma wanda suna ne mara daɗi kuma aka mai da shi suna mai daɗi mai ma'ana, babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah da mu da dukkan mutanen da suke a wannan ƙaramar hukuma.
Kuma wannan canji da aka yi, insha Allahu muna ganin cewa zai kawo canje-canje ta fannoni da dama. Ko wani gurin ka je ma baka so a ce kai dan ina ne ka kira wannan sunan, saboda suna na Kunci suna ne ba abu mai kyau ba.
Ta buƙatar shan ruwan sanyi ta zama ruwan dare da zarar an kai azumi tsakanin al'umma, wanda ko masana a fannin kiwon lafiya suka yi gargaɗi kan illa da ko barazanar da hakan ke da shi ga lafiyar jama'a. Wani ƙwararre a fannin lafiya, Awal Musa Omar, kuma shugaban cibiyar bincike kan abinci mai gina jiki ta ƙasa reshen jihar Kano.